Rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul. Na'am. To sai dai mu amsa tambaya ɗaya kawai saboda lokaci ya. Mutum ne ya yi sallan isha'i da tarawih da shafa'i, sai ya bar wuturi tare da liman, akan cewa in ya je gida zai kafin ya kwanta zai yi, daidai ne? Daidai ne, daidai ne sosai, ba laifi. In ya je gida in ya ƙara wasu sallolin sai ya yi wuturin nasa, ba wani laifi. In kuma ya yi wuturin tare da liman, in ya je gida in ya yi raka'a bibbiyu, a ganin wasu malamai ya yi, saboda har yanzu dai ƙarshen sallansa na dare in an haɗa gaba ɗaya za a samu wuturi ne. Wasu kuma suna ganin a'a, ya ƙara raka'a ɗaya ta shaffa a wancan wanda ya da liman, sannan sai ya ta bibbiyu, in ya gama kuma sai ya raka'a ɗaya. Ya ce za a iya nafila bayan sallar la'asar kafin magriba. To idan zawatul asbab ne, amma tun da ya ce nafila kai tsaye za a ce a'a, wato ba a nafila, la salata ba'da al-asri hatta tagruba shamsu, ko wala ba'da al-asri hatta tagruba shamsu, ba a sallah bayan la'asar har sai rana ta fada. Amma hanin hawa hawa ne. Sannan kuma banda sallolin da suke misali su manufansu ne, kamar misali mutum ne wasu suna sanya tahiyatul masjid a ciki in ba lokacin shiddatu karahiyatul man'i ba ne. To amma dai mafi yawan malamai sun tafi akan har tahiyatul masjid ba za a yi ba. Amma kamar misali a raka'a biyun tawafi, mutum ya yi tawafi bayan la'asar ya gama tawafinsa zai je ya sa'ayi, to matukan ba lokacin matsanancin karahiya ba ne, zai iya sallansa a daidai wannan lokacin ya raka'a biyunsa sannan ya je ya yi. Wato lokacin tsananin karahiya shine daidai lokacin da take cikin fadawa rana din, a da yake hanin kasan mataki biyu ne. So mafi kyau dai ba a yi, a taƙaice ba a yin sallah bayan la'asar har sai rana ta fada. Wato wannan ya ce mutum ne masbuki, za a iya bin shi sallah. Wasu malamai suna ganin za a iya bi, amma malaman malikiya suna ganin ba za a bi ba saboda bambancin niyya, amma da yawa daga malamai suna ganin za a iya bin shi. Mafi yawan malamai suna ganin za a iya bin shi. Shi ma su mazhabin malikiya sun tsananta akan matsalar niyya, tunda niyyan shi na masbuki ne, to in ya zo yana cika biyan ragowar sallan da ya rage mashi, kai ba za ka bi shi a matsayin ma'amunsa ba. Amma dai akwai hadisai ma da suke nuna za a iya bi. Wani yana tambayan menene hukuncin wanda ya raba wani aure. Ban gane tambayan ba gaskiya. Idan alkali ne shi ba shi kenan ba. Wani yana tambaya zai iya karɓan taimako daga church ko ya je ya nema. Ya je masallaci ya rasa ne? Ya je masallaci mana, ai ba zai rasa ba insha Allah. Ko yana so ya ce mana ya zo masallaci ne ba a bashi ba. Kila abin da yake so ya nuni zuwa gare shi kenan. To kun ji. To, wannan yana tambaya shin mutum zai iya aiki a kamfanin insurance? Kuma tambaya na biyu yana tambayan zai iya sayan kayan noma na gona ya adana sai daga baya kuma ya sayar. To, aiki a kamfanin insurance ba zan iya cewa ba za a iya yi kai tsaye ba. Na amsa wannan tambayan ba iyaka da makamantanta. Saboda haka da Allah mu ɗauke shi a babin darura, dan Allah. Shine mafi sauƙin abin da zan faɗi. A ɗauke shi a babin darura, bayani in yi tsawo a cikin shi ba zai zama akwai hikima ba. Ana yana tambayan shi kuma to mutum zai iya sayan kayan abinci idan lokacin da ya siya din ba a wahala, idan ba ana cikin wahalan abin ba ne, to babu laifi. Amma idan ana wahala to ya zama hoarding kenan, inda niyyan yana jira abin ya tsada ne ya saida, to ya zama hoarding, haramun ne wannan, itikari ne, shari'a ta hana. Amma idan ba yana tsada ba ne ya saya ya aje lokacin abin na arha, dan daga baya kila in yi kaɗan a kasuwa ya fito da shi dan a sami yalwan abin a kasuwa, To wannan kaga ba da niyan holding bane, da niyan kaman balancing din market ne. Allah Ubangiji ya taimake mu. Sallu ala nabiyil karim.